Imamun Nawawi a sharhin Muslim, wannan mai mujalladi ɗaya, shafi na 368 da kuma shafi na 369, ya maimaita maganar hasso biyu. Yana faɗi ya ce qala al-Mazari rahimahullahu ta'ala, ya ce mazhabu ahli sunnati, mazhabar malaman sunna, wa jumhuril ulama'i, da kuma jumhur na malamai, shine wa jumhuri ulama'il umma, da jumhur na malamai na al'umma ta musulmi ta sunna, mazhabarsu ta tafi ala isbati sihiri, akan tabbatar da cewa akwai sihiri, wa anna lahu haqiqa, kuma sihiri yana da haqiqatan, ka haqiqati ghairihi min al-ashiya'i, kamar haqiqa ta sauran abubuwa da kake gani, asabita, abubuwa waɗanda a tabbatacci da kake gani. Kana musun akwai malaria, kana musun akwai ciwon kai, kana musun akwai ciwon zuciya, kana musun ciwon ciki, kana musun akwai masallacin nan, kana musun akwai rana ko wata. To kamar yadda waɗannan abubuwan suke, haka shi ma sihiri yake. Yace khilafan liman ankara, sabawa ga wanda yayi musun sihiri, wa nafa haqiqatahu, ya kora haƙiƙanin sihiri, wa adafa ma yaqa'u minhu ila khiyalatin batila la haqa'iqa laha. Wasu yake jingina cewa sihiri dukkaninsu kawai kau da ido ne, ana dubaru ne, magic tricks, dubaru ne kawai waɗanda ba su da haƙiƙa. Mutum ya sa tattabara ya ɓoye ta nan, ya zo ya nuna muku babu ta, ya yi wasu dubaru ya sake fitar da ita ya gwada muku, amma haƙiƙanin gaskiya babu abin da ake kira sihiri. Wannan ita ce mazhabar Mu'tazila. Mu'tazila kuma mazhaba ce ta mubtadi'a, mai wanda suke yan bid'a. Mazhaba ce ta yan wuta, da haka mu ba mu tare da ita. Idan ko kace za ka ɗauki mazhabar su baka yadda da sihiri ba, sannan ka shigo cikin littafan sun, a'a, ka koma littafan Mu'tazila ka yi bincike. Mu malaman mu na sunna sun yadda da akwai sihiri, suka rubuta littafin su. Ka ɗau, a'a, sai ka koma inda kai suka dace da kai. An fahimci wannan? Inda ba su yadda ba sai ka ɗauka ka je ka yi. Amma mu muna da ƙa'idodinmu da muke fassara littafanmu a kansu. Idan ka zo ka yi amfani da wata ƙa'ida wadda ba wannan ba, ka yi wata fassara, ka fidda wani abu wanda mu ba mu san shi ba, to ka san cewa mu ba za mu ce yana cikin littafin ba, a'a, kai ka faɗi shi. Saboda littattafan nan ba a banza suke ba, suna da ƙa'idodin da ake fassara su da su. Ƙa'idodi ne na sunna, saboda mawallafansu malaman sunna ne, kuma sun wallafa su akan ƙa'idodi na sunna. Kamar ka ɗauki ilmin matsalolin hadisi na musulmi ka ce za ka fassara Bible da shi, ai ka ga ba ka yi adalci ba. Duk abin da ka fitar, wannan kai ka fitar, kuma kai ta shafa, kuma kai ka faɗi duk abin da ka faɗi. Don haka malaman musulunci sun yarda da akwai sihiri. To abin mamaki, ba malaman musulunci ba, har malaman shi'a ma sun yarda, wanda yake cewa kashi 75 ta fi tafiya bisa gaskiya ko su ma sun yarda da cewa akwai sihiri. Don haka 'yan ƙaryace ma kenan da sunnar da shi'a suka yi. Don haka sai ka lalabi mazhaba kenan, ba sunna ba, la sunna wala shi'a. An fahimci wannan? Sa'annan Imamul Qurtubi a nashi tafsiri, mujalladin farko, juz'i na 2, shafi na 35, ya ce zahaba Ahlus sunnati ila anna sihra sabitun wa lahu haqiqatun. Malaman sunna sun tafi akan cewa sihiri tabbatacce ne kuma yana da haƙiƙa. Yace amma wa zahaba ammatul mu'tazila, amma jama'a ta malaman mu'tazila sun tahi, wa Abu Ishaqa Al-Istrabadi min ashabi Shafi'i, da Abu Ishaq al-Istirabadi wanda yana cikin waɗanda sun ka nasabta kansu da Shafi'iyya, da ana samun can shi zuza a samu zillatul ulama ko malami ya ɗan kauci, ila anna sihira la haqiqata lahu, cha sihiri bai da haqiqa, wa inna ma huwa tamwihun, kawai bal da ido ne, kurun ɓadda ido ne, wa takhyilun wa ihamun li kauni shay'i ala ghairi ma huwa bihi, kawai a ɓatan maka da ido, a yi maka dabara, a yi maka siddabaru, ka riƙa ganin abu kamar gashi amma babu shi. An gane? Kamar yadda za ka azama biri madibi ya diba ya ga kamar ga ɗan uwa na biri ko, amma ko babu shiga hakika. To kamar haka ne. Ya ce wa annahu darbun min al-hiffa wa sha'awaza. To duka da ya kawo wannan, muna tare da tafsirin nashi, mujallad na farko, juz'i na biyu, shafi na 35, a cikin tafsirin Aljami'u li Ahkamil Qur'an na Imam al-Qurtubi. Kun ji abin da ya faɗi. Sa'annan na ga cewa idan na ce ma in kama ɗaukar littattafan tafsir waɗanda suka tabbatar da haka, ba mamaki ƙila ko yau in sake zo mana da dozin biyu ko dozin uku na tafsir na malaman sunna waɗanda suka faɗi haka. Sai na ce bari in taƙaitu ga ƙara tafsiri ɗaya saboda kiyayewa da lokaci. To wani tafsir zan ƙara, sai na ce to bari in ƙara Malam Abdullahi bin Fodio a tafsirin shi na Diya'ut Ta'awil, juz'in farko, shafi na 45. Malam Abdullahi yake cewa ƙalal Kawashi, Imamul Kawashi yana faɗi, Abdullahi ne fa bin Fodi, an fahimta? Da ya tashi kawo maganar shi bai ko kawo ta tashi ta kai, a sai ya kawo ga magabaci ne, ya ɗebo cikin wani littafi domin ya nuna maka muhimmancin maganar, cewa ba ma tashi ɗaita ba, ta malaman shi ce. Ya ce a sihiru lahu wujudun haƙiƙatun inda ahali sunna. As-sihiru lahu wujudun haƙiƙa inda ahali sunna. Don haka akwai sihiri wajen malaman sunna. Ya ce wal amalu bihi kufurun, sai dai aiki da sihiri kafirci ne. Ya ce ƙalu, ko malamai sun ce wa kaza ta'allumuhu lil amali bihi, ka nemi ilimin sihirin don kai aiki da shi, shi ma kafirci ne. Ya ce amma wa ta'allumuhu lishtinabihi laysa bi kufrin, ka san shi ba don kai aiki da shi ba, ba kafirci ba ne. Ka san shi don ka ƙaurace mai. Ya ce wa ani Shafi'i, ya zo daga Imamu Shafi'i, annahu ya habilu, cewa sihiri yana kawo hauka, ana iya haukata mutum da sihiri. Wai muridu, sannan yana kawo rashin lafiya. Wai yaqtul, kuma abin ga sihiri yana kashe mutum, ana iya kashe mutum da sihiri. Wa yajibul qisasi alaman qatala bihi, wanda duk ya kashe wani da sihiri za a mai qisasi kamar wanda ya kashe shi da makami. Wa ya faɗi haka? Ni ba zance na ba, na Malam Abdullahi ne. Don gobe ana iya turo wani ɗan jaririn yaro ce jahilci ne, to ga jahilan nan. An gane? Ga jahilan nan na farko su Malam Abdullahi bin Fodio, in dai jahilci ne, ni karantawa kawai na yi. So kada in cika ku da littattafai cewa sai an kawo wasu malamai, waɗannan ɗaya sun isa. Duk da yake yana da ƙarin, ba babu ƙarin ba, su Imamu Suyuti duk ina da su, su Ibn Jarir a Tabari duka ina da su. Su Ibn Abi Hatim, su Imamu Sa'alabi duka ina da su. Waɗannan malaman, ka ce su Ibn Kasir duka ina da su. Ka jawo har ka kawo malaman yau, ina da su zai yawa, sun tabbatar da cewa akwai sihiri.
To ya ɗauko hadisin cewa an yi annabi sihiri, shi ne yake so ya amfani da shi. Ko san sukan ɗauko wani kasa su kunna Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yana cewa wanda ya ce ai annabi sihiri ya cancanci kisa, ko? Ko ba haka ba? To yau za mu walwale musu labari. Za su sa abin da ba su sani ba, za su ga kuma abin da ba su saba gani ba. Dama wannan karatun da muke dodo na gare su. Sannan ni mai karatu gani nan bari nan. Na wuce yaro sai dai shi ogan.
قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Wallahi duk ɗan kogo sai dai ya mutu da fushi na, amma zan riƙa kawo littattafai na walwala duk abin da suke faɗi. Na faɗa musu ni giwa nake, kin wuce kamun haƙo. Ƙirgin giwa nake, kawo wuce jima. Tanki nake, bakin ciki yan kamisho. Ga ka cikin tasha a ce ba mota. Garjen giwa nake, kawo wuce susu. Babban goro ka wuce sai ɗan magogin ƙarfe ko? To babban goro nake sai magogin ƙarfe. Gidan baki nake sai dai a nuna da sanda. Don haka za mu karantar da su. Muna da hadisai ai ma annabi sihiri, sai dai ba abin da suke kira sihiri ba ko ba abin da suke kallo ba. Kuma annabi bai haukace ba, kuma annabi bai hauka ba, annabi bai taba hauka ba, ko bai yiwa annabi ya hauka. Ko magana ce mai sauƙi, amma za a ɗauke ta a kamba mata, a giɓaɓa ta, a maishe ta wani abu. Imamul Bukhari ya zo da hadisi wuri bakwai a littafin shi na Sahih, a sahu kutubil musannafa, hadisi na 3175, 3268, 5763, 5765, 5766, 6063 da 6391. Ɗauko Sahihu Muslim, hadisi na 2189. Ɗauko Sunan Nasa'i, ba Almujtaba ba, Al-Kubira, hadisi na 8615. Ɗauko Sunan Ibn Majah wanda muke karatu nan, hadisi na 3545. Ɗauko Al-Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Asabiru tahtal mihina, bakin cikin yan kogo, hadisi na 24345. Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 6583 da hadisi na 6584. Musnadu Abi Ya'la, hadisi na 4882. Ƙara lulluɓe su da Al-Musannaf na Ibn Abi Shaiba, Al-Musannaf na Al-Hafiz Abubakar Ibn Abi Shaiba, hadisi ko asari na 23,985. Muna da hadisai. Sannan waɗannan hadisan malamai sun ambace su cewa ai annabi sihirin, tabbas an yi, babu ko shakka. Sai dai za ka ji yadda sihirin yake, kuma za ka ji magana ce mai sauƙi, domin wani zai ma kafurta ka ko? Abdullahi bin Fodio a juz'i na huɗu, a juz'i na biyu afwan, shafi na 301 na tafsiri ne, cikin tafsirin Suratul Falaq, ya ce nazalat, wannan sura ta Alfalak ta sauka lamma sahira Labidul Yahudiyyin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Labidul Yahudiyu, Labid al-Yahudi, ya yi annabi sihiri. Ashe ya tabbatar da ayyama annabi sihirin ko bai tabbatar ba? Yan kafurci ne. Ashe kun ga na farko nan, sai ka buɗe baki ka faɗi. Kamin ka ce Malam Bashir kafuri ne, fara cewa Malam Abdullahi. Sai ka fito ka yi wa kurwa, ka yi shela, duniya ta ji cewa Malam Abdullahi kafuri ne.
Idan ka gama da shi, ka ɗauko tafsirin Imamu Tabari, Imamul Mufassirina, shi ma ya tabbatar da an yi ma annabi sihirin. Imamul Mufassirina Muhammad Ibn Jarir at-Tabari a cikin tafsir ya tabbatar da haka. A juz'in farko na tafsirin shi, Jami'ul Bayani ala Tawili Ayal Qur'ani, juz'in farko shafi na 602, ya kawo hadisai guda biyu da ya ambaci cewa an yi ma annabi sihiri, hadisi na 1692 da hadisi na 1693. Don haka kaga kafiri na biyu na. Na uku, Imamul Qurtubi a tafsirin shi na Aljami'u li Ahkamil Qur'an, juz'in farko, mujalladin farko, juz'i na biyu, shafi na 36, tafsiri Imamul Qurtubi. Mun ɗauko shi ɗazu mu yi amfani da shi. Ga yanan. Sa'an nan ga tafsirin Ibn Kasir. Kaga kafirin na gaba kenan ko? Juz'in farko, shafi na 173 zuwa shafi na 176. Sai Imamu Suyuti a littafin shi na Durrul Manthur fi Tafsiri bil Ma'thur, juz'i na 8, shafi na 628. Sa'an nan muna da sauran malamai kamar Badaruddin al-Aini a littafin shi na Umdatul Qari, shi ma ya ce na bi Imamul Bukhari, na tabbatar da haka ta faru. Muna da Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin al-Asqalani, shi ma ya ce na bi. Muna da Imamun Nawawi, shi ma ya ce ya bi, ya tabbatar da haka, ya shaida. Kuma wannan bai kada martaba, bai kada girma, bai kada muƙami, bai kada matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna da babban malamin nan masani ga daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam, Alqadi Iyad, a cikin littafin shi na Kitabu Shifa bi ta'arifi huquqil Mustafa, wanda duk abin da ya halatta ya faru ga Annabi da wanda bai halatta ba ya bayani ne, wanda babu wani littafi da zaka kawo inda aka kare Annabi, aka faɗi girma da daraja da martaba da kima ta Annabi kamar littafin Ashifa. Kuma gidanku har mai Ashifa akwai. Mahaifinka ma ya naɗa wani mai Ashifa, bayan ya karantar da Ashifa ya naɗa wani ɗan uwanka shi ma ya ci gaba da karantar da Ashifa. Shafi na 510, Kitabu Shifa na Alqadi Iyad, shi ma yana tabbatar da aima Annabi sihirin. Maganar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi sai mu ɗauka kuskure ne ya yi. An fahimci wannan? Kuskure ne ya yi, saboda matsayi ne bai wuce kuskure ba. Ka koma, muna da maganganu na su Imamu Malik waɗanda za mu kawo maka, waɗanda za su karantar da kai wannan. Don haka ni kada ka kawo min wannan. Hasali ma ni na taɓa ganin ma Abubakar Gumi ɗin sai dai ga waya ko kuma ga TV in gan shi ko? Kun ga ban cewa na ɗauki magana ta na aje magana Imamu Malik. Imamu Malik ya ce akwai sihiri, kuma ya tabbatar da ayyama Annabi shi akwai shi a Malikiya. Ga sunan malamai dubu dubu, ga sunan ban ko san iyakarsu ba. Da haka bai yiwa yan aje maganarsu. Ya aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan sihirin? Wasu sun kawo tambayoyi da challenges waɗanda ba mu da lokacin ambata su, saboda in za a yi maka sihiri, wani shaiɗanin aljani ake turowa ko ya zo ya zartar da abin da ake so a zartar a kanka. To bari mu ji challenges ɗin, in mun dawo karatunmu na gaba sai mu warware waɗannan challenges.
Sannan mu karanta hadisan sihirin da an kai ma annabi, ka ji me ake nufi da ai ma annabi sihiri. Sai ka ga ashe abu ne ɗan ƙanƙani wanda bai taka karya karya ba. Shi yasa su malamai da yake masana ne, sun kuma karanci hadisan, sun san ba wani abu ba ne. Alaran makaranta min Suratul Hijr aya ta 42. Suratul Hijr ko?
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
Suka ce to ai shi shaidanin aljani Allah ya faɗi, ya ce inna ibadi, lalle bayina nagari, laisa laka alaihim sultanun, baka da dama, baka da iko a kansu. Kai shaidanin aljani baka iyawa, shaidan iblis da kai da iyalanka ba mai iyawa da bayina nagari. Illa man aka wanda kake samun damar ka kawo wata matsala ga rayuwar shi, wanda ya bi ka mina lagawi ne daga cikin halakakku. To ya haka nan ne kenan, ya aka yi ma annabi sihiri, aljani har ya samu dama ga annabi? Annabi yana cikin gawin? Annabi bai cikin ibadullahi, bayan Allah na gari? Suka ce muna da tambaya, ba mu yadda ba. Suka ce kai, aya ta 100 a Suratul Nahal ko, innahu laysa lahu sultanun.
إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
Cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce innahu, lalle shi iblis da shi da ya'ya ne, laysa lahu sultanun alal ladzina amanu, ba su da iko, ba su da dama ta cutarwa akan waɗanda suka yi imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma waɗanda suke ga ubangijinsu suke tawakkali. Inna ma sultanuhu, ai shi iblis da 'ya'yan shi da musu kurum, ikon su kurum ya taƙaitu ne alal ladzina yatawallawnahu, akan wanda ya jibinci iblis, wallazina hum bihi mushrikun, da waɗanda suke tara Allah da shi, su ɗaya ke iya samun dama a kansu. Shi annabi mushriki ne? Annabi ya bi iblis? To don me kuma shi ɗana aljani zai samun dama a izo shi cutar da annabi? Sannan suka ce kuma Suratul Ma'ida aya ta 67, Allah maɗaukin sarki ya ce ya ayyuhar rasulu balligh.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس.
Shine wallahu ya asimuka minan nas, cewa Allah zai tsare ka daga mutane. To ya an kai kuma Allah bai tsare shi ba, Yahudawa suka yi ma annabi sihiri, sihiri ya kama annabi? Suka ce ita ma wannan tambaya ce. Sannan suka ce muna da tambaya ta gaba a Suratul Furqan aya ta 8 da ta 9, Allah maɗaukin sarki na cewa wa qala zalimuna.
وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qala zalimuna, azzalumai sun ce, su ne kafiran Makka da dukkan waɗanda suke challenging na annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yarda da shi ba, suna cewa in tattabi'una, ba wani ne kuke bi ba ku musulmi, su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, su Umar al-Faruq, ba wani mutum na kuke bi ba illa rajulan mashura, face mutum da an ka sihirci. Suka ce in ku aima annabi sihiri, sihiri ya kama shi, ashe rajulan mashuran ne, ashe kenan azzaliman nan ba su faɗi ƙarya ba. Suka ce challenge na gaba, ai in an ce ai ma annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri, kenan ta yiwu ya zan an sihirce shi, yana ganin mala'ika Jibril ya sauko gare shi, bai sauko mai ba. Sannan yana ganin kamar ai mai wahayi, ya zan ba ai mai wahayi ba. Shin yaya wannan take? To sai malaman musulunci suka karɓa wannan challenge. Malamai suka ce kun faɗo gun masu baku amsa.
Waɗannan ayoyin duk mun karanta su, mun san tafsirinsu, mun san abin da suke nufi. Za mu wanye muku kanku, mai muku bayani a kansu, kuma sannan mu tabbatar muku abin nan dai da ke cikin Sahihul Bukhari ɗin nan yana nan, sihirin an yi shi, amma kuma ga yadda al'amari ya kaya. Domin mu ji wannan bayanin dole sai haɗuwar mu ta gaba, kuma haɗuwar za ta ɗanyi tsawo domin za ta kai wani sati har ranar Asabar. Ranar Laraba ba za mu yi karatu ba. Akwai wani karatu da aka same ni wani guri inda na yi a zan in samu dai, to abin dai dole ne, ba ni da yadda za ni. Na so in gurgusa wannan karatun in maishe shi Talata banda gobe ne, in maishe shi Alhamis, kuma Asibi mu da mu yi karatu. Sannan ga azumi ya matse ko muna da shirye-shirye da makamantansu. Dole tashi faɗa can faɗa nan mu ga cewa an shirya abubuwan azumi. Sauran sati 2 da kwana 1 a dibin wata. An fahimci wannan? In Lahadi ta zo, Lahadi ta sake zuwa, Attani ana dubin wata. So kun ga akwai ƙalubale gare mu, mu menene duka muna son mu gyara. An gane wannan? So akwai aiki mai girma, shi yasa sai ranar Asabar mai zuwa insha Allahu ta'ala za mu walwala wannan, mu karanta dogon hadisi yadda aka yi ma annabi sihiri, da yadda annabi ya walwala wannan sihirin, da dukkanin wani bayani wanda ya cancanta mu yi. Ba za mu bar wata kusuwa inda wani ɗan kogo zai samun dama ya ce ya kawo ta shubu. Dama sun saba zama cikin kogo, duk wata guntuwar kusuwa idan ba a rufe ba, zuwa kan suka yi ta nan su ce za su ji shubuha ko? To za mu sa musu bom na Sahihul Bukhari mu rufe su da shi cikin kogon, can ya ruguje da su ga baki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Allah maɗaukakin sarki ya taimaki addinin musulunci. Allah ya iya muna, kada ya bar mu da iyawarmu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.